هذا حديث حسن صحيح. وقد رواه الشيباني وشعبة وغير واحد عن الوليد ابن الميزار. وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن أبي عمرو الشيباني عن ابن مسعود، وأبو عمرو الشيباني اسمه سعد بن إياس. باب الفضل في رضا الوالدين. Babin da ya zo na falalan da ke cikin mutum ya nemi yardar iyayensa, ya yi musu nagarta, ya bi musu abin da suka faɗa. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن أبي عبد الرحمن السلمي عن أبي الدرداء قال، يتي أن كربو daga سيدنا أبو الدرداء يتي إن رجلا أتاه، wani mutum ya zo wajen sayyiduna Abu Darda'i, faqala, sai ce inna limra'atan, ina da wata mace, ina da wata mata. Ma'ana tun da ka ga abin ya zo ya auna, abin da ya faɗa shi ne, ya Abu Darda'i, ina da matata, gashi uwata ta matsanta min sai na sake ta. Duk sa'an da kaga mutum yana tambayar mahaifiyana, iyayena sun ce na saki matata, to matar ta shiga ransa kenan. In ba haka ba ne kan su faɗa ma shi zai sallame ta. Ko a'a suna faɗa sai ce, to har abin ya zo ya fi karfinsa sai ce ya Abu Darda'i, inna limra'atan, ina da wata mace, ina da wata mata, ina son ta, na fitinu da ita, tana yi min kyau, tana yi min biyayya, tana yi min komai da komai. Wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha. Gashi kuma mahaifiyata ta takura sai na saki wannan matar. Ni kuma ban ga laifin matar da matar ke ciki. Na ka suke zuwa suna tambaya, malam, iya mahaifiyata ta takura min sai na saki matata. In matan kuma ban ga ba ta da laifin komai, ba ta bai min laifi ba. To ya zan yi kenan? Eh? Sai ayyaya sai sake ta? Eh? Eh, a yanzu dai kana ci, Allah bai jarrabe ka ba, za ka yi fadar ka ce sai sake ta ko sai ba da. Amma mutum ya samu kansa a ciki, ai ya san akwai tashin hankali. In ka fitinu da mace, ka fitinu da ita, kana son ta matuƙar so, tana son ka kuma tana maka abin da ranka ke so, mahaifiyarka ta zo ce sai dai ka sake ta, sai ka ce to inna mai laifin mai ta yi, don Allah a nuna min laifin ta. Ya ce a'a ba, ni dai ba na kaunanta, ba na kaunanta gidan nan, ba na kaunanta. Sai ka yi yaya? Eh? Sai a canza gida. Wai to tunda ta ce ba ta son ta gida, sai canza gida. Ha?
Matsalar ba gida ba ne a wajen.
Matsalar menene?
Matsalar matar ne kawai, mujarradin matar ne kawai.
Duk wanda ka sani na raye a yau, nadiri ne ba shi cikin wannan matsala. Abinda muke, yanda muke warware wannan matsala, sai a fahimtar da mutum, duk mace fa sunanta mace, sawa'an gyatumarka ce, yarka ce, matarka ce, kanwarka ce, yarka ce, duk sunansu mace. Akwai abin da suka yi ishtiraki ciki dukkan su baki ɗaya. Yasa tarihin rayuwa ya nuna cewa in kana son ka zauna da matarka lafiya, da iyayenka lafiya, da ƴan uwanka mata lafiya, kada uwanka ta, kar mahaifiyarka ta san me kake ma matarka na jin daɗi. Kada matarka ta san me kake ma uwanka na jin daɗi. Ba za a zauna lafiya. Kowa na inda yake, saboda kowanne yana da haƙƙi a kan. Mun gane ko? Duk sa'an da matarka, balle ita ka fitinu da ita, komai mai kyau kace za ka yi mahaifiyarka, sai shi ɗan zai saka mata kishi, sai kaga tana son ta tayar ma hankali. Mahaifiyarka kuma ita ta haife ka, ta yi wahala, yanzu ta zo ta ga ka fitinu da ita, komai ka sai ka za ka yi matarka, ita kuma tana nan ga kannen ka mata su kuma wata sau da yawa akan samu rashin sa'a ne. Duk wanda zai je ya auro mace yana kulawa da ita, sai kaga kannensa mata mazan su ba su da komai, suna shan wahala. Da'iman za su dawo wajen uwarsu, sai uwarsu tana kallo, ga wannan ya je yana ta wahala kan yar mutane, yana bata lokacinsa, gashi nan waɗannan sun zo sun sami ba haka ba ne? Da so shine samu wannan ƙoƙari da kake ma matarka, a'a, kai ma kanninka, ita ma uwarka hankalinta ya kwanta. A lokacin duk abin da za ka yi ma gyatumarka hankalinta ba zai kwanta ba, sai ka yi ma kanninka mata din da take kallo su ne farin wata a idanunsu, da su kuma sun yi rashin sa'a, mazan su ba su da hali ko ba sa kulawa da su. Sai ta ga duk abin da duk biyayyar da matarka ke maka, wallahi tallahi lokacin mahaifiyarka sai ta shiga takura, sai ta takura muku, ta matsanta muku. Shi yasa duk abin da kake yi gidanka kai da matarka, mahaifiyarka bata sani ba. Duk abin da kake zuwa kai ma mahaifiyarka, ka yi biyayya da kanninka, kada matarka ta sani. To duk wanda ya nemi ya shiga cikin rayuwar wani, shine zai sha wahala. Mun gane ko? To duk da haka cewa ka yi iya kokarinka, ta ce lallai dai Ban ce tana da laifi ba, ba ta zagan ba, ba ta yi min komai ba, ba na son auren ka da ita, sai dai ka rabu da ita. Sai ka yaya? Eh? Sai a yi mai? Sai a hakura ko ha? Sai a hakura ko? To me yasa?
Saboda hadisin Abdullahi dan Umar game da yadda ya ce
Eh. To a halin haka kuma sai dan yaki sakin matar, yana zaune da ita tunda yana jin daɗin rayuwa da ita, bata bata masa ba, bata bar masa ba, bata buge masa ba, bata yi komai da menene ba. Yaya zai, me ya hukuncin sa kenan?
Malam, dubawa za Ya saba mahaifiyarsa.
Eh? Eh?
Ya saba mahaifiyarsa. Sai a duba a ga shin wannan laifin da uwar take zargin wannan mata.
Eh? Akwai wanda ya tabbatar da cewa matar tasa tana yi masa biyayya, tana yi ma uwar biyayya, ba abin da ba ta yi, amma uwar ta ce sai dai su rabu, ba ta son ta. Eh? In ya ci gaba da zama da matarsa yana da laifi ko ba da laifi? Ha? Ha? Eh? Ya ce inna, to za mu ji abin da Abu Darda ya faɗa. Mas'ala Malam Alfazazi ya ce wa rabbi yu'afi man yasha wa yabtali. Mun gane ko? Ya ce wa rabbi yu'afi man yasha wa yabtali. Manzal man ufiya falyahmadillah. Duk wanda Allah ya tsallakar da shi wannan matsaloli sai ya gode ma Allah. Amma ba karan matsaloli ne masu fitina, masu wahala. Mahaifiyarka tana da haƙƙi a kanka, matarka na da haƙƙi a kanka. Babu wani haƙƙi da zai danne wani haƙƙi, kowanne sunan shi haƙƙi. Na haƙƙin mahaifiyarka a kanka yana da martabarsa, yana zaunan zamansa zaman kansa. Sa'annan kuma haƙƙin matarka a kanka yana nan shi ma zaman kansa. Kowanne aka tauye, Allah zai yi hisabi a ranar lahira. Mun gane ko? To abin da ake kallo shine yanzu ita wannan da kake gani tana maka kyau, ga ta budurwa, ga ta sabon jiki, ga ta komai da komai da komai. Duk wannan kyau da ka gani fa da mahaifiyarka tana da wannan kyau. Sanadiyar kai da ɗan kannan ku sha nono, ku janye mata rayuwarta, duk rayuwarta ta zo ta zama yadda ta zama ɗin nan. To yanzu ne take buƙatar ka, kai ma ka ba ta kulawarka baki ɗaya. Ba ta son ta samu musharaka cikin kulawarka. Ba ta isa ta hana ka aure ba, amma ba ta son ta ga ayin shirka musharaka cikin nagartar da kake mata kuma kana yi ma matarka.
Ko a fifita mata.
A fifita mata kowanne da matsayinsa ne. Kowanne da matsayinsa ne. Ko mutum yana da matarsa da uwarsa, sai zama na abin da ke hannun shi abincin mutum ɗaya ne, hakkin wane ne zai ba? Eh, yana da matarsa, yana da uwarsa. Sa'annan ha? Eh to, an situ da Allah ya shiru. Suka ce yana da matarsa ba ta da laifi, tana biyayya, tana komai. Ga kuma mahaifiyarsa ita sawa'an ko ta yi laifi ko ba ta yi laifi ba, haƙƙi ko wajibi ne akan shi abin nan ɗinta ko? To sai zamana abin da ke hannunsa abincin mutum ɗaya ne, ya ci ko ya ba mahaifiyarsa ko matarsa. A'a, ba mu ce a shigar da atifa a ciki ba ko. Za ka ce ya kamata, sanin ya kamata, sai ka ce ga inda za ba, amma haƙƙi. Malamai suka ce, matarsa, a saurara mana da Allah. Malamai suka ce wannan haƙƙi na matarsa ce, na matarsa ne. To uwarsa fa suka ce ai ta ma akwai mijinta, ta je ya ɗauka mana. Qala ya ce inna limra'atan wa inna ummi ta'murni bi talaqiha.
Yace ya Abu Darda, ina da mace, mahaifiyata kuma tana umurta na, tana takura, ta takura sai na sake ta. Fa qala Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, bai ce mishi sake ta ba don kalmar ba ta da daɗi. Sai ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa alwalidu awsatu abwabil janna. Abin da ya faɗa masa kenan. Fa in shi'ita fa adhi zalika albab aw ahfazhu. Wa rubama qala Sufyan inna ummi, wa rubama qala abi, hadha hadithun sahih. Wa Abu Abdurrahman as-Sulami ismu Abdullah ibn Habib. Da ya tambayi Abu Darda, sai Abu Darda bai ce mishi ka sake ta ba ko kar ka sake ta. Yace ni dai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwalid, mahaifi, awsatu abwabil janna, wai yi ma iyaye biyayya shine hanya wasila na shiga aljanna. To wannan abin da ya damar da ka samu, in ka dama ka tuzartar da dama, ka dama ka yi amfani da dama. To me Abu Darda yake nufi kenan?
A ba uwa.
Ha?
A ba uwa.
Ya sake ta ko? To annan nan cewa alwalidu awsat abwabil janna, can kuma cewa akai inna ummi ta'muruni. Ya za mu fitar da wannan magana? Eh?
الوالد يطلق على الزوج والمرأة.
Yace alwalidu ismu jinsi, zai ɗauki uwa ko uba. In kuma aka ce uba kadai ake nufi, sai ce to me yasa ya kawo wannan alwalidu? Sai ce in uba an ce kai masa biyayya shine wasila na shiga aljanna, haƙƙi ɗaya ne da ci a kanka. Uwarka da ke da haƙƙi uku fa, min babin aula ke, min babin aula.
Ba da lada.
To yanzu an tabbatar da cewa duk sa'an da uwarsa ta ce rabu da matar sai sake ta ko? Eh? In ya kasa haƙuri fa, ya yi laifi? Eh? Laifi me yayi? Wannan saba wa mahaifiyarta da mahaifiyarsa da yayi ba wani sakin aure, abghadul halal inda Allah al-haram. Ko da yake wasu malamai suna magana kan wannan hadisin ko? Sake ta da zai ɗin nan ba laifi ba ne? Laifin mai ta yi masa? Ba ta da laifin da ta yi masa. Haka kawai shi ce ba ke so shi sake ta. To ita kuma ga ta nan, ita ce ta haifi ɗanta, ta yi wahala da shi, yanzu ya zo ya yi kuɗi, daga wata sai ta ɗaura atamfa, sai ta shiga mota, tilas kishi ya tashi. To ya za ka yi rayuwa in kana da mata suka kai biyu ko uku ko huɗu, kana da mata ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, sannan kana da kannenka mata ko yayyanka ko mahaifiyarka, duk wata dabara da za ka yi na adalci ba zai yi ba. Sulhu za ka nema. In kana da mata biyu ko uku ko huɗu, kada ka taba tsammanin cewa kana da wata dabara da za ka yi adalci tsakaninsu daidai wa daida. Wallahi tallahi sai dai ka zauna ku shirya, ku sasanta, ku yi sulhu. Haka mahaifiyarka da kannenka mata da yayyanka mata, zama za a yi a yi sulhu. Waɗansu abubuwan za a gani a yi haƙuri, waɗansu kaza kaza kaza, balle kana da kuɗin ka hannu za ka yi gyara komai tsakaninka cikin gidan kai da iyalanka insha Allah. Mun gane ko? Amma har ka ce kai kana da dabara da za ka yi kowa ka bashi kai mai adalci daidai wa daida, to ka za ka halakar da kanka, ba za ka zauna lafiya ba, za ka samu zama lafiya ba har abada. Tukunna tsakanin matanka ma kenan tukunna aka ce ka yi musu adalci cikin me? Cikin rabon kwana ko da abinci da menene da menene. To sai aka wayi gari yau wacce ke girki, wacce ba girkin ta ba ne, kai kuma duk ranka ba inda yake sai can din, ya za ka yi? Eh? Eh? To ko dai a yi sulhu ko a yi sumoga, ba haka ba ne? Ba yadda za a yi sai dai ka yi sulhu. Haka mahaifiyarka da matarka da kannenka mata ko yayyanka mata, matarka za ka yi mata wa'azi sosai. Taimaka min zaki mu yi ma uwar mu biyayya saboda mu samu albarka. Na samu albarka daɗin ki ne ai, ke ce zaki ke da ƴaƴanki kaza kaza, amma in muka saba mata rayuwar ta ba za ta je daidai ba. Wallahi tallahi mun saba mata Allah zai dagula rayuwa tsakanina da ke. Ka kawo kuɗi ka bata, ka je kai ma iyayenta nagarta, kai menene, to sai ta yadda ta janye hakkinta. Amma ba haka ba komin kankanta fa, uwarka na da haƙƙi akan ka fa, ita ma tana da haƙƙi, ita ma nata sunan shi haƙƙi. Ba haƙƙi ba ne? Abinda aka ce haƙƙi in baka yi shi ba za Allah zai kama ka. To sa'an nan ka je wurin mahaifiyarka ka nemi sulhu. Ai wannan yar mutane ce, tunda ke ma kina da ƴaƴa, ba za ki so ki ga an kyautata ma ƴaƴanki ba? Wannan ƴaƴanki maka aka takura mata kika sani Allah ya kama ƴaƴanki ke ma haka. Ba yadda za ka yi in dai kana kai mai gida ne, sai ka shiga nan ka fita nan ka yi sulhu. In ba haka ba za ka yi don za ka zo ka fitinu da mace. Wallahi ka yadda ka saba ma uwarka saboda ka fitinu da ita. Ba asiri ce muka ba komai ba, rayuwa ce haka. Mun gane ko?
Jazakallahu khairan.